Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hyper Q ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin na.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka ɓasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Nan na ji kina cewa idan kin sai data kina so ki amfani da shi na baki wahala sosai.
Wallahi kuwa abin yana bani haushi.
Ke kuma kin ce min idan kika sai data kina saurin silalewa, ran nan kina kallon matan gida ma kuna sai data ya ƙare.
Kai dai bari, abun takaici.
Shanti. Ke kuma kika ce min idan kina so ki sa kuɗi a wallet ɗinki Yana daɗewa bai shiga ba, gashi kuma kina a uzurce.
Wallahi sometimes ji nake ma kamar na goge data app ɗin.
Sai kuma kin mun korafin cewa kamfanin datan nan ba su da wani ofis ɗin da zaka kai korafi idan wata matsala ta faru da kai.
Ni shine ma abin da ya fi komai ɓata min rai.
Ni kun taɓa ji na yi korafi?
A'a. A'a. Amma ya aka yi haka?
Kina amfani da Fahad Data M. Su sun wuce da duk wannan korafin. Ko ka ci bashi a layinka, za ka iya siyan data. Za ka yi business ɗin data, ka dinga siya a wurinsu kuma kana siyarwa. Sannan za ka iya biyan bills kowane iri. Za ka iya duba sakamakon jarabawa NECO da WAEC da sauransu. Sannan kuma uwa uba, za ka iya canja katin waya zuwa kuɗi ka kuma cire abinka lafiya lau. Za ka yi komai cikin daɗin rai kuma sannan cikin sauƙi da farashi.
Ka ce duniyar sabis kenan.
Sunan da ake ce musu ma kenan.
Amma to, za mu iya biyan kuɗin abinci ta cikin app ɗin?
Inda wannan ya san bazan ce kuɗin kitso ma za ta iya cewa ta cikin app ɗin za ta biya.
Fahad Data NG, duniyar service inda babu cizon ɗan yatsa, babu ƙorafi. Ku sauke manhajar ku yanzu a Play Store ko App Store, kuma kada ku yi amfani da shi ko kaɗai, ku sanar da 'yan uwanku.
Ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ya dina? Eh? Me kika ɗora yake tafasa haka?
Wallahi wai shayi ne zan haɗa wa Abba.
Kina ji? Ki je ki kwanta a falo, idan ki gaya min abin da zaki, idan na gama sai na miki magana.
Tea ne kawai dama zan haɗa wa Abba in kai mishi.
Dama yanzu yake shan shayi?
Shan shi da gaskiya tasowa yake, sai ya buƙata nake haɗa mishi.
Amma Ayat, ya ake kike ganewa in yana son shayi?
To, ta hanyar gaya mun ya rufe idon shi guda ɗaya ya buɗe guda ɗaya. Ni kuma sai in dinga tambayar sa abubuwa har sai na kai kan wanda yake so.
To amma ya ake kike gamsuwa da idan ya rufe idonsa ɗaya ya buɗe ɗaya kike ganewa haka?
To ai ni na koya masa. Na ce mishi kawai idan yana buƙatar abu ya rufe ido ɗaya ya buɗe ɗaya zan gane. Ni kuma sai in ta lissafowa har in gane. Ce kaza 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 har mu kai ga abin da yake so.
Gaskiya Ayat, ba dan ki ba da tuni Abba ya mutu. Banda laɗifi na Ubangiji, gaskiya zai wuya ki shiga wuta.
To, Ubangiji Allah ya tsare mu da wuta gabaki ɗayan mu.
Amin ya Allah.
Ke ma na san yunwan kike ji ko? Bari in haɗa miki shayin ki.
Bana jin yunwa, dan ni ba ma yi baccin ma ko ba da ki ɗaya ba.
Na san kina nan kina ta tunani akan Nadiya.
Ai dole a ce mutum har kwana 2 bai san halin da yake ciki ba, Ayat. Kuma a ce ɗan uwanka kana tare da shi lokaci guda ya faɗi ya shiga cikin wani hali. Dole abin da tunani.
To, Allah Ubangiji ya kawo mata sauƙi cikin gaggawa.
Amin ya Allah.
Dama wallahi ni na san sai kin fi kowa damuwa.
A'a. Saboda me?
To, aiki yadda kike ne. You are family centered. Kullum damuwarki shine akan mutanen gidan nan. Cin mu, shan mu da zaman lafiyar mu a gidan nan. Mu ne priority ɗinki. Mu kike ɗorawa akan farko kafin wasu abubuwa naki.
Kin ga, ba fa ni kaɗai ba ne, kowa ne, kowa yana son haka.
A'a wallahi, ke ma kin san ba haka ba ne. Irin su Aunty Raihana, ai ita self-centered ce. Ita wannan ban sani ba ta fi damuwa da kanta akan kowa. Ita fa yanzu kanta sannan business ɗinta kafin mutanen gida su biyo baya. Ba ruwanta da abin da ya shafi kowa a gidan nan.
To sarkin sa ido, ke kuma har kin sa mata ido kin gane me take so ko kuma abin da take. Tashi. Tashi ki tafi je ki haɗa ki kai masa.
Hello, Amira.
Ta shigo hannu.
Very good, very good, Isa. Very good. Excellent. Ka ajiye ta zuwa safiya. Thank you so much, Isa. I appreciate. Ku ajiye ta zuwa safiya.
Kai, ai Nadiya tana da farin jini sosai. Wallahi tallahi da zaka ga wannan na ajiye ta a mota wani zai zo ya ɗauke ta. Duk gidan nan ba wanda ya kai ta farin jini. Amma wallahi tun da soyayya ku ta yi ƙarfi ta watsar da kowa.
Shin wannan da gaske yake yi ne? Ko dai yana gaya min abin da yake zaton zai sa na ji daɗi ne kawai? In dai da gaske, to Nadiya ba ta bayyana min ainihin kanta ba. Bari dai ta samu lafiya. Za ta amsa min waɗannan tambayoyin.
Me takamaimai ya sami Nadiya? Ya za ta kai tsawon wannan lokacin bata ko motsa hannunta ba? Wace iriyar jinya ce wannan? Ko wannan wani martani ne daga cikin mutanen da muka wanka? Ko akrama kalla
Mun yi wa Akarmakalla tsiye da ya kamata kuwa? Allah ya kawo Nadiya ɗauki.
Baki je kin kwanta kin yi bacci ba ne?
Ai ni ke nake so ki je ki kwanta ki bacci. Yanzu fa wajajen ƙarfe 1:30 ne.
Zan je in kwanta ne masu nake in gama shan shayi.
Yaya Dina kenan. Kina kurɓar tunani fiye da yadda kike kurɓar wannan shayin. Gaba ɗaya kin sa damuwar Nadiya a cikin ranki. Ina so ki san cewa fa Allahn da ya ɗora wa Nadiya wannan lalurar shi zai ɗauke mata shi. Dan Allah ki rage wannan tunanin da kike yi.
Kowane al'amari yana hannun Ubangiji, amma ina tunanin yadda wannan al'amarin Allah ya danƙa shi a hannuna.
Idan har kin yarda da cewa Allah ne ya ɗora miki, to ki yarda da cewa Allah da ya ɗora miki shi zai kawo miki mafita. Idan ma kuɗin ne babu, Allah zai kawo su.
Allah ma ya kawo. Ko da ana buƙatar wani abu na kuɗi, akwai wani kuɗi da na ajiye da ina tunanin zan yi wani aiki da su. To amma na ma fasa. Za a yi amfani da su a wannan jinyar insha Allah.
Yayi Dina.
Ayat.
Dan Allah dan Annabi, ina roƙonki ki nemi aiki tunda kina da kwalinki. Ina so ya kasance duk wani abu da zai shigo hannunki ya kasance halal ɗinki.
Ayat. Masu ba da aikin sun tattare masu kyan, sun adana wa 'ya'yansu da kuma 'yan uwansu. Sauran kuma aikin da su nake yi, da ke kanki ba za ki tunanin ina aiki ba. Kin ga ƙasar nan tamu? Wallahi cike take da azzalumai. Kin tuna wani lokaci da na kusa mutuwa kwanakin baya da aka kusa kashe ni?
Wannan wani lamari ne da ba za mu taɓa iya mantawa da shi nan kusa ba.
Wani mutumi ne na karɓe masa mota kuma ya kai ni wajen 'yan sanda, sai na fi ƙarfinsa a gurin 'yan sanda. To a wajen ya yi wani furici wanda na san dole zai bibiye ni. To sai nake bibiyar shi. Na saka Anas ya kutse cikin wayarsa, ya sato min wasu bayanai nashi na sirri wanda da su ne amfani. Kin san menene sana'arsa?
A'a.
Babban dilan ƙwaya ne, kuma yana aikata abin da idan na gaya miki kanki ba zai ɗauka ba.
Ki gaya mini, kaina zai ɗauka.
Yana kawar da matsalolin manyan mutane.
Kamar ya kenan kawar da matsalolin manyan mutane? Ban gane ba.
Misali yanzu akwai 'yan midiya masu faɗin matsalolin 'yan siyasa suna tona musu asiri, da kuma irin mutanen nan masu surutu na baka. Kin gane? Wanda suke fitowa su tonawa 'yan siyasa da wasu manyan mutane asiri. To ana ba shi kwangila ne kawai ya kawar da irin waɗannan mutanen, sai dai a tashi a nemi mutumin nan babu shi babu labarinsa.
Kina nufin cewa kenan kashe waɗannan mutanen yake yi?
Za dai a nemi mutum a rasa ta duk hanyar da ya ga dama. To kin ga menene laifina don na raba irin wannan mugun azzalumin da wani abu nashi?
To, ko ba laifi dai akwai hatsari. Saboda wanda yake kawar da matsalolin mutane, to ina ga tashi matsala ta kanshi.
Duk ƙarfin mutum yana zama mai rauni idan kika san sirrinsa. Kuma wani abin sha'awa, duk wani babba da kika sani yana da wani sirrinsa wanda baya so a sani. Shi ma sanin irin wannan sirrikan shi ne ya ƙwace ni daga hannunsa. To kin ji irin ƙarfin sanin sirrikan da yake da shi ko?
Tashi ki je ki kwanta.
Waye? Waye a nan? Wa? Tana ina?
Me kike nema waye a nan?
Tana ina?
Ita wa?
Ita wacce ta kawo ni nan gurin.
Ni ne na sa a kawo ki nan gurin.
A bisa umarninta?
A bisa umarnin wanda ya fi nata.
Ita ɗin tana ina?
Ita ta riga ta tafi. Ba za ki ƙara ganin ta ba.
Ina son magana da ita.
Lokacin samun abubuwan da kike so ya riga ya wuce. Sai dai abubuwan da ba kya so kamar irin su mutuwa. Na san ba kya son ta ko?
Ina son magana da ita. Idan ita ba ta nan, ka kira min shi ogan naku kwata-kwata. Idan kuma ba haka ba akwai matsala.
A wajenmu ba ki da ƙarfin haifar da matsala.
Idan har ka san dalilin da ya sa ka kawo ni nan gurin, to za ka san ba abin da ba zan iya ba.
Ban san dalilin da ya sa aka kawo ki nan gurin ba. Iya abin da na sani shine gobe za ki mutu.
Dakata!
Ke ce za ki dakata. Ki ɗaura da salati. Idan ko ba haka ba, lokacin mutuwar ki zai.
Idan har ka fita ƙarfe na ɗakin nan, zan ta ihu har sai mutane sun ji.
Da ihun ki zai haifar da matsala a nan, da ba a barki da bakin ki ba. Ki zaɓi wanda ya miki. Tsakanin salati ko ihu.
Aminu, dan Allah maganar business nan da na yi maka, ka ara mun kuɗin nan in fara, na gaji.
Wace na kika samu wannan tunanin naki ne da girman Allah?
To ai ba sabon tunani ba ne.
Yau to gani ne da muna zaune lafiya. Kawai rana tsaka ko kika bujiro da wani zance wai ke kina so ki business. Daga ina?
Wannan fa ba sabon abu ba ne ba fa.
To me yasa tun da baki zo da wannan tunanin ba?
To ai saboda buƙatar hakan ba ta taso ba sai yanzu.
Me yasa sai yanzu?
Wai dan Allah saboda kawai na ce ka ban kuɗi zan yi business ka sani a gaba kake ta mun wannan tambayoyin. Sai ka ce na ɗauko mugun abu.
Shi abu mai kyau idan aka yi shi da mummunan niyya to shi ma yana zama mara kyau.
Business ɗin ne mummunan abu. Shine yanzu ya koma mummunan abu.
Yo to in ba haka ba na gani da muna zaune lafiya da ke. Kwatsam ana samun matsala kawai wancan shaiɗaniyar ƙawar taki ta ziga ki kan ki soma business. Idan kika soma business kika samu kuɗi, kin ga sai mu soma sa in sake nan da ke muna ja in ja.
Kai, ban yi tunanin zaka mun wannan mummunan tunanin ba.
Ba fa mummunan tunani na miki ba. Ke ce ƙudurin ki ba mai kyau ba.
Gaskiya ne. Wato Aminu, saboda dai na fito maka kai tsaye na ce ma ina son ka ara min kuɗi zan yi business. Saboda ban zagayo na ce maka mahaifiyata ba ta lafiya ba ko?
Na gane. Na gane inda magana ki ta dosa. To wallahi ki sani ni Fatima bata ci ko sisi na ba.
Ka ma gane abin da nake nufi a shi. To ni fa Fatima ko ta ci kuɗinka kwata kwata ba zai dame ni ba. Kawai dai ga inda arzikinka zai min rana kuma kaki.
Ni ne arziki na baya miki rana?
To wani irin rana arzikin ka yi mun? Wani irin rana kake magana, Aminu? Me kamun wanda ba haƙƙina ba? Menene kamun wanda ba haƙƙi ne akan namiji wa matarsa ba? Menene shi? Ga abin da ya kamata kai mun ka kasa?
Oh, to, a A lallai mata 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 butulu, mata butulu butulu, wallahi butulu.
An jima za a ɗauki Nadiya a kai ta asibitin nan da muka yi magana, inda za a je a saka ta a cikin injin nan da zai gano dukkan wasu matsalolin da ke jikinta. Na biya dukkan wasu kuɗi.
Kai, masha Allah. Allah Ubangiji ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Akwai kuɗi a gurina. Idan ana buƙatar wani abu, sai mu magana.
To kai naka sai ka kawo, ai sai a ƙara cefa ne.
Haba mama. Cefanen da muka yi last last ɗin nan, bai dace yanzu fa kin fara magana a kawo cefane ba.
Kai yawan cefane kake duba, ba ka ganin yawan mu a cikin gidan nan?
To mama, ai gani na yi sayayya da na yau ko ita kaɗai muke ci. Ai ya kamata a ci ta daɗe. Balantana ma shinkafar da take cikin gidan nan fa mama. Ko nan da shekara ba ta ƙare ba.
Kai da Allah, ba na son irin wannan. Wai abincin nan ko tunani kake ɗiba nake ina sayarwa?
Ah, to mama, ai ko ba ɗiba kike ki siyar ba, yanda ke kwasa kayan abincin gidan nan kike ba wa wancan na lokon ya isa ya karya mana budget.
Dalla rufa mini baki. Yar banza mai bakin sharri. Kullum yana fama kan hidindimun eh? Menene dan na ɗiba na bashi?
A'a, a'a, mama. Yayin ɗeba abincin mu gaskiya kina bashi. Bai kamata ba. In ma dan hidiman da yake ne a cikin gidan nan, ai muna taimaka mai.
Na bashi. Tashi ki doke ni. Na ce tashi ki doke ni.
Mama, ba ta kai ga maganan duka ba. Magana ce ta gaskiya. Bawan Allah nan ya riga da ya kashe zuciyarsa. Bai kamata ce kuma mu ɗawainiyarsa ta dawo kanmu ba. Mu ma duka nan da mun kashe zuciyarmu da sai dai fa mu zauna ka dinga ba mu.
Kai menene? Kai ba mai matacciyar zuciyar ne. In ba matacciyar zuciya ba, kai me kake yi a gidan da me kake mana?
A'a. Ai idan baya yi, ƴan uwansa suke yi.
Dan Allah dan Annabi ya isa haka. Mama, dan Allah dan Annabi kar a ƙara ɗaukan abincin mu a ba kowa. Kowaye.
To shikenan. Na yi mugun abu kenan, ban yi daidai ba ko?
Ko da ko yunwa za ta kashe kowa. Duk kuɗin nan zai tafi ne a jinyar Nadiya. Babu wani kuɗi da za a ƙara sakawa a cikin cefane har sai Nadiya ta dawo cikin gidan nan.
Ba damuwa, yanda kuka ce duk haka za a yi. Allah dai ya ba ta lafiya.
Amin. Hello, Kaltume? Ya kike? Mun yi da Sauda zan je gidanta? Ina ta kiran wayarta a kashe. Sai na kamar ranar kin kai ta gida ko? Yawwa, don Allah kwatanta min angonsu. Eh, na sani. Hau ko dama? Ok, na gane. Ok, bakin gate? Oh, ok to. Thank you, na gode.
Ke, ina wannan? Ina Fatima take?
Daddy, tana ciki.
Ana zaman tana falon, je kira mai ita da Allah.
Tom.
Mai maza.
Fatima.
Ayo Allah.
Fatima.
Kai.
Daddy na kira. Yana falo.
Yawwa. Fatima, na ce yaya maganin kuɗi? Jiya na dawo na tare kin yi bacci. Na ce to ba zan tashe ki ba tunda dai gidan zaki kwana. Na san za mu haɗu yau.
Baba, kuɗin nan fa na sana'a ne, ko zama ban yi ba na yi budget ɗin kuɗin nan, amma ka fara tambaya na.
Ah, Yau sana'a ko nawa ne ma ai za su yi sana'a. Eh? Ne 50,000 ma fa tana yin jari, kuma wallahi kaga sana'a tana garawa.
Haba baba. Ka fa san sana'an nan da zan yi tana buƙatar manya-manyan kuɗi. Amma baka bari ma na yi budget ba, ka je ka dawo, in ka dawo na gama budget ɗin sai mu yi magana.
Wai har nawa ne ma ya baki ne?
Naira miliyan 10 ne fa kacal baba ka sa wa ido haka.
A wala turo mun na. Turo mun na. Allah na turo naira miliyan 2 zaki turo mu. Allah wallahi.
Miliyan 2?
Gwarai da gaske.
Wallahi baba ba zan tura maka miliyan 2 ba, na rantse, sai dai in tura maka 200,000 in yama.
Ke ban san shiri tare da ke kar ki mari ba san abu da wani bai san abu da ke mana. A cikin naira miliyan 10 ne za ki ce ki ɗauki naira miliyan 2 ki bani kina kyashi. Eh, ni ban yi kyashin da raka ki ba sannan ki za ki mun abin nan. Miliyan 2 za ki turo mu.
Wallahi wallahi baba, miliyan, wallahi ba zan tura biyu ba.
Ke idan baki ba ke karki mun abin nan.
Ya ne wai lafiya ake ta ɗaga murya a cikin gidan nan, me yake faruwa?
Ke rabu da ita. Yar 100,000 ce fa kacal za ta tura mun, shi ta sa nake wannan daga murya.
To amma kai ma me yasa kullum baka lura ne dan Allah? Baka ga samun nata yayi ƙasa ba ne? Ka rinka duba mu.
Samu ya ƙasa ta sana'a Allah to ba sai ai tirza sai a tirza a samu wata sana'a. Kina da account ɗina ko? Ki tura mun da Allah. Da Allah ki turo, kar fa ki wasa, Allah ko sisi ban da shi.
Kin san me za a yi? 50 za ki tura mishi da babi, ni ma ki turo min 50.
Wallahi mama ba zan tura miki ko sisi ba. Dil ɗin can da aka yi kwanaki nawa na tura miki? Ai kina da kuɗi na sani. Ba zan tura miki ko sisi ba, shi ma ɗin cewa ne miki zan tura mishi.
Fatima, duk goyon bayan ki da nake a gidan nan ni za ki yaye wa zani a kasuwa?
Wallahi ba zan tura miki ba mama, ki yi haƙuri, na fa san kina da kuɗi na sani.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhamdulillah, na samu kyautar naira 200,000. 200,000? Ta yaya ka samu? Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data. Cash Pay?
Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan naira 250, za ka samu 2 gig akan naira 550, haka kuma za ka samu 5 gig akan naira 1,200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Sub.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Shop.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa. Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah sarki Nadiya. Mun yi missing ɗinki. Allah ya tada mana ki.
Amin.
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 Maya, babu wani sign da ke nuna an samu wani improvement ko ya yake?
Wallahi babu. So da yawa nakan zo in zauna in kura mata ido in ga koda wani ɓangare a jikinta zai motsa. Amma babu. Kawai numfashinta ne yake nuna tana raye.
Wannan fa abun akwai tashin hankali a ciki.
Sosai.
Saboda duk abin da aka ci, rashin lafiyar da aka ci sai an saka mutum a inji kafin a gano me ke damunsa. Gaskiya abin fa ba ƙarami ba ne, babba ne.
Wallahi tun da na tashi da safe nake ta tsammanin na ji wani positive news. Amma har yanzu ba wani labari. Allah sarki. Na ƙagu wallahi na ga Nadiya ta tashi ta zauna.
Wallahi ni ma haka.
Ai ba sai kin faɗa ba. She's your best friend. Da insha Allah Maya za ta samu lafiya ba za ta miƙe da ƙafafunta.
Insha Allah. Ah, Maya, kin nemi yau na zo mu zauna tare. Ko dai za ki wani uzuri ne?
Babu abin da zan yi. Akwai wani bako da zai zo ne kuma bana so mu haɗu da shi.
Waye? Kuma me yasa?
Akwai wani deal da muka haɗa. Kuma he's involved a cikin deal ɗin. So bana so ya zo ya gani saboda idan ya gani abin ba zai yi ba.
Okay, na gane.
Waye?
Ni ce, Raihana ce.
Amma Raihana, kin kira ban ɗauka ba, ai bai kamata ki zo gidana ba.
Magana da na zo mi dole ne mita.
Mijina yana gida, wace magana za mu iya yi?
Saudat, mijinki baya nan. Na daɗe a cikin mota, na ga fitarsa.
Kin ga wannan shine dalilin da bai kamata ma ya zo ya same ki a gidan nan ba. Saboda shi fa a gurinsa ganin keke a matsayin shedaniya da ke ziga nake bijire masa.
Wannan kuma shine dalilin da ya sake bari in shiga, mu gama da wuri in tafi.
Wai wace irin magana ce?
Ba zan iya ci gaba da magana da ke kina ciki ina waje ba. Oh, na ta kin gama cin burinki. Ni za ki wulaƙanta?
Ba fa wulaƙanta ki nake son in yi ba, Raihana. Kawai dai ni ina gujewa maimaita kuskuren baya ne.
Me yasa baki guje ba daga farko? Kar ki fusata ni, Saudat. Don wallahi kin san ni mace ne mai mugun hatsari. Ban ki taɓa riba, kowa ya rasa. Wulakanta na da mugun hatsari.
Hafa, bili do mana. Ko za mu zauna kasa?
Are you okay? Lido kuma? Nadiya tana kwance a kan gado, rai a hannun Allah, ka ce mu sauka mu yi lido?
Me da mun yi lido? Ba kya jin ke your board muna zaune haka? By the way, buga lidon ba dai sa kara mata sa ta samu lafiya ko kuma hakan ya hana ta samun lafiya ba.
Anas, ni Nadiya tana cikin wannan halin? Ba zan iya buga wani abu ba ma, ba ma wai lido ba. Yar uwarmu tana kwance a wannan halin amma kana magana. Hello? Na loko kun shigo ne?
Ni ne na shigo. Shi bai ƙaraso ba, yana hanya.
Ok. To idan kun shigo Anas zaka kira. Shi zai ƙaraso da ku. Ni bana nan, zan fita.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Gaskiya bana shaida mutunci, Saudat. Yana bata min rai.
Raihana, ni fa ban miki butulci ba.
Ya sa idan matsalar ki, Saudat? In zaki Mun yi faɗi tashi har sai da muka kai ta ƙasa. Sai yanzu da tawa buƙatar ta zo wanda zaki benefiting from. Shine kike gudu har ina kiran ki a waya baki ɗauka?
Gaskiya ne. Kawai dai ina son ki sani, gaskiya ba zan iya ƙara koma cikin wannan al'amarin ba.
Yau ko gobe?
Daga lokacin da abin ya faru har abada.
Sau da cikin. Bari miki bayanin al'amarin nan. Ke mata aure ce. Nan gidanki ne. Wata daga waje to ta rikita miki gidan naki. Kika zo neman agaji gurina don biyan buƙatarki. Na kai ki inda zaki magance matsalarki. Aka buƙaci kuɗi wanda baki da shi. Nuna miki hanyar da zaki samu kuɗaɗen. Mummuna irinki. Amma kika bi. Kika zagaya kika zagayo. Sai da kika ga buƙatar ki ta biya. Baki tunanin alhakin zina ba. Baki tunanin alhakin zuwa gurin malamin tsibbi ba. Baki damu da alhakin nakasa yarinyar da ba abin da ta miki ba. Mijinki ne kai kanshi gurinta. Baki damu da watsar da laifin sallar Asabar da baki ba rana. Duk dan ki biya bukatunki. Dan ki ga bukatarki ya biya. Duk wani abu da kika yi baki damu ba saboda kina son buƙatar ki kawai ta biya. Don haka ina fatan kin gane yadda idanuwa ke rufewa gurin neman biyan buƙata.
Duk abin da ya faru a baya Raihana sharrin sheɗan ne, kuma insha Allahu ba zan sake aikatawa ba.
Sharrin sheɗan? Ko sharrin buƙatar ki? Ok, mu bar shi a sharrin sheɗan ɗin. Wannan sheɗan ɗin da ke cikin zuciyata shi yake gaya min cewa in bi duk hanyar da zan bi in ga cewa na biya buƙatana. Ciki har da tarwatsa gidan naki da yake tattalinsa.
Me yake nufi Raihana?
Ni mace ce irinki wacce ta iya koma menene domin biyan bukatanta.
Wai menene buƙatar ta ki Raihana?
Kwangila. Gurin Honorable Miko. Ya ce ba zai ba da ba sai in har na san yadda aka yi na dawo da ke wurin shi.
Gaskiya Raihana sai dai ki haƙura da kwangilan nan. Ba zan sake komawa ba.
Okay. Ke ma ki haƙura da aurenki.
Kamar yaya? Tsaya, me kike nufi Raihana? Me haɗin aure na da buƙatar ki?
Idan mijinki ya ji abin da kika aikata, me ya rage a aurenku?
Yanzu Raihana sai ki lalata aure na saboda biyan buƙatar ki ta duniya?
Ai ki daɗe kashe aurenki tuntuni, Saudat. Ni kawai bayyanawa zan yi. Kar ki manta. Ni cikakkiyar 'yar taɓari ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Yanzu kwananta 2 kenan ko hannu ba ta motsa?
Wallahi, ashe ka ma san da cewa kwananta 2 a kwance. Shine ko ka zo bayan duk yadda take zama gida tana isan mu da labarin Aminu Aminu.
Ai ban san cewa ba ta da lafiya ba. Kawai dai ni dan na ga ina kiranta a waya, ina kiranta a waya ba ta ɗauka. So sai na taho nan gidanku sai muka haɗu da na loko. A jiya kenan mun ɗibo jiki muka taho asibitin aka ce ba za ta gani ba a jiya. To shine na bari sai yau na taho. Haba, da na san ba ta da lafiya ai da tun kafin a kawo ta nan ni na zo ai.
Ah, ok, tun da haka ne kan gaskiya na ma uzuri. Dan da har na fara ganin rashin kyautata ka wallahi.
Wace irin masifa na jefa kaina? Yanzu ya zan yi na fita daga wannan al'amarin? Ina buƙatar aure na ko in bar shi ya mutu. Duniya ta san me na aikata kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ya baiwar Allah. Wani mataki ake ciki ne yanzu?
To, a yanzu dai za a zo a ɗauke ta, za a shigar da ita ɗakin na'ura nan inda za a tantance ko ma menene yake ba daidai ba cikin jikinta. Amma dai a taƙaice magana ne na kashe kuɗi daga nan har zuwa ran da Allah zai tashe ta.
Na fahimta. From my own side, zan ba da miliyan 1 a ɗan riƙe a ci gaba da hidindimin kafin mu ga abin da hali zai yi. Mahaifiyarku ba tana ina?
Eh, bata dai zo ba, amma zuwa anjima kaɗan na san za ta karaso. Amma idan magana ne na kuɗi, akwai babbar yarinmu, ita take handling ɗin komai akan wannan saboda ita take ta ɗawainiyar duka.
Ok. So, ita za a tura wa kuɗin kenan?
Eh, ƙwarai, insha Allah.
Ok, to ba damuwa. Za ka bani account number ta.
Alright.
Ku yi haƙuri dan Allah, dan annabi ku yi haƙuri. Wallahi duk cika baki nake, ba zan ƙara ba, wallahi ku yi haƙuri. Dan Allah kan ku kashe ni, dan Allah, dan annabi. Alhaji, dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi sosai ne, dan Allah ka kashe ni.
Ake kin wuce ro. Tsaya matsayin ki kawai na ke jan wuya ce.
Wallahi ni ba jan wuya ba ce ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Mutuwa biyu ce kika ce. Kuma kin riga kin zaɓi taki, kuma kin zaɓa min ta. Kin zaɓi taki, ke a kin mutu, za ki mutu kuma kin mutu. Ni kuma a matsayin na mutu, amma ga na. To me na roƙe-roƙe? A bar kowa kawai a
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, dan annabi ka yi haƙuri, kar ka kashe ni dan Allah.
Allah sarki. A baya can na baki dama domin ki tuba ki gyara, amma kika yi watsi da wannan dama da na baki. Amma a yanzu kina roƙar kan kashe.
Ha, dan Allah Alhaji, dan Allah, dan Allah baka tausaya min, sosai ne, wallahi ba zan ƙara ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Barin wannan irin wayannan a cikin irin kuma wata a raye hatsari ne a cikin Wannan shi is very dangerous.
Ƙwarai.
Eh?
Ƙwarai.
Ba wallahi ba zan ƙara ba. Allah ba zan ƙara. Bidiyon da na yi alƙawari har abada ba zan ƙara yi ba. Ba wanda ya ji. Alhaji, abinci nake nema wa gidanmu, dan Allah ka yi haƙuri.
Dan iyayenki ku miliyan 1 ne a gidan, za ki buƙaci wani miliyan 50? Da miliyan 50 za a ce da gidan nan?
Ai miliyan 50 ɗin da na faɗa ban ce lallai abin ba, za a iya daidaitawa, amma dan Allah ku yi haƙuri.
Ai gashi an daidaita tun daga ki kan kujera yanzu a ɗaure.
Dan Allah wallahi ba zan ƙara ba.
Kalle ta. Jiya kamar kura ko damisa. Amma yau kamar kyanwa.
Ah, kyanwa ce, wallahi kyanwa ce ni. Ita ce.
Kyanwa ce. Ai wannan ba abin da zai hana sai mu kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. Ni ma na iya na san kuma matsayin mafitar ki ɗaya ce kawai.
Wallahi ko menene Alhaji zan yi shi, ko menene.
Aiki ne kawai zan baki. Idan kin yi shi kamar yadda na ce, walillahi alhamduhi, har ma wani tagomashi babba sabo zan iya bata. Idan kuma ta yi failing, definitely ba zan batta ba. Duk inda take sai mun sa a nemo ta, sai na kashe ta. Kin ji me nace?
Na ji.
Saboda haka Kin sa abokin takarar nan ta? Alhaji Nura Sadauki. Kin san shi abokin takara ta?
Na san shi.
Irin bidiyon da kika yi. Kin gani? Irin sa nake so ki masa, ki yi wa irin sa ki kawo min sati kacal. Idan kika yi haka, kin ƙwace hakkinsa. Idan kika kasa yin haka, tabbata miki da kike.
Ai a ƙasa da sati 2 ma insha Allah zan kawo shi.
Sati kawai. In ma kin kawo gobe, wani ruwanki?
Ja'ira fara kura kawai.
Na loko.
Na man kai daɗe.
Kai zan barka a nan. Akwai inda nake so zan wuce in je.
Ba komai kai daɗe, ni ma dama akwai abin da zan tsaya jira kamun in tafi. Mu je in ɗan taka ma.
A'a ba damuwa, kawai yi zaman ka anan kawai.
Na gode sosai kai daɗe.
Je ka kawai.
Na gode. Allah ƙara arziki.
Amin.
Allah ya saka fa haka.
Kin san plazas ɗin nan sun yi kyau? Gaskiya suna da kyau. Yawan mai adaidaita sahu. Mun gode.
Sis, kin san gurin nan yayi kyau?
To mun gode. Aha.
To, aha.
Gaskiya gurin nan yayi kyau.
Sosai. Sosai gurin nan yayi kyau.
Bari in kira shi. Hello? Eh, mun iso muna wajen. Yanzu ma muka sauka a daidaita sahu. To shikenan sai ka ƙaraso. Ya ce yana zuwa. Kuma kin ga gurin nan zai yi daidai, zai dace da sana'ar da zan yi.
Wallahi tallahi kuwa gurin yayi kyau.
Gaskiya yayi kyau sosai.
A'a.
Allah dai ya sa mu dace.
Amin ya Allah sis.
Yawwa ga mashi nan ya iso. Ah, sannu, ya gajiya. Eh. Lafiya ƙalau. Sannu. Za mu je mu ga wurin ko?
Ke za mu iya zuwa da mun ku ga iyaye wani shagunan da muke da su.
Okay.
Wanda suke available.
Okay to.
So da sai mu nuna muku sai ku ga zaɓi wanda kuke so.
To ba damuwa, sai mu je mu gani ko?
To ba komai, da Allah ina zuwa.
To mu je.
Za mu iya ƙarasa.
To shikenan.
To shi wannan ɗin waye?
Shi ne mai gurin.
Allah. Masha Allah. Gurin shi zamu je?
Na'am.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Akwai lokutan farin ciki da kowa ke jira.
Amarya ta iso.
Lokutan da murmushi da annashawa ke cika fuska.
Wow.
Lokutan da komai ke zama cikakke.
Kin ga wani zanen lalle kamar zanen zinare?
Gaskiya ni wallahi sai na nemo inda aka yi wannan lallen.
Ai wannan lallen ba daga ƙasan nan ba, sai dai Dubai. Wannan ai sai dai India, ya fi ƙarfin Dubai.
Kyau da inganci a lalle guda ɗaya.
Lafiya, me yake faruwa naga ana ta hayaniya a wajen nan?
Wallahi muna nan muna ƙoƙarin gano sirrin lallen amarya ne.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Lallen nan yayi kyau.
Abin da ke ƙara wannan farin ciki armashi da cikar kamala kuma shine RJA Hubbi Henna.
Ƙawata, me yasa ke koya hannunki?
Na Allah ƙyale ni.
Menene yake faruwa? Haba ƙawata, gaya mun mana.
Kalla lallen amaryar nan, gaskiya duk inda yake sai na nemi shi. Kalla nuna kaman bayan tukunya.
Lallen da ke saka kowace amarya ta zamo sarauniya a filin taro.
Da ai ba sai kun je Dubai ba, sannan kuma ba sai kun je India ba. Wannan lalle da kuke gani, lalle ne namu na gida, wanda za ku iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya. Sunansa RJA Hubbi.
Launin da ke ɗaukar ido.
Muna da henna cone.
Zanen da ke ɗaukaka kwalliya.
Sannan kuma muna da henna top.
Yana da rajistar NAFDAC.
Sannan kuma baya saka saɓa.
RJA Hubbi, lallen da yake haskaka taro.
RJA Hubbi Henna. Lalle da ke haskaka taro.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da haka. Farko sunana Malam Tasiu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na ture, akwai na gado kuma. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗiya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta yi arme. Wata kuma ko da ya bata ta arman, za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata zai riƙe mata mara, wata kuma ko da ta samu cikin za a gani cikin ya ɓare ya zube. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai kasuwancin nan ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To yanda aiki na ke, ko ta waya ko a fili, in dai kana da lamba ta, da izinin Allah kamun in kore iska, cutar da ya zuba ma a jiki sai nasa ya kwashe ta, ko ta waya ko a fili, sannan in raba ka da shi da izinin Allah ba ka yi ba shi har abada. Sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo. Da ka zo ka tambaya da Malam Tasiu, za a gwada ma inda muke. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ne tarne, ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, sai ka wuce wani ƙaton gawo, da ka je inda hanya ta raba huɗu sai ka tambaya da Malam Tasiu ɗan gado, za a gwada muku inda muke insha Allah. Waɗanda suke Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Na gaya ma, wannan shine kawai.
Barka.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau, sannu da aiki.
Ai ni bana aiki. Na gyara wannan ne kawai don in zo in zauna in huta. Da kun ganni a nan hutawa kawai nake. Duk inda na ɗebo zafi na ko ƙurata, nan ita ce shadikwata ta ta hutawa ta, ba ruwana da damuwar kowa.
Na gane. Kuma wurin ya yi kyau sosai.
Dole aka yi masa saboda an narka uwar dukiya a gun. Kin ga dole guri i kyau.
Gaskiya.
Yaro na ya gaya mu kuna neman shago a wannan plaza tawa. Eh. Yarinya yar fara kin samu domin ina ra'ayinki.
Allah ko? Ni ɗin ko?
Ai yarinya batun ya wuce, idan kin amince da ni kawai ki zo ki haifi mai plaza.
Na haifi mai fulazar kuma?
Kwarai da gaske, kowane ɗana yana da filaza, wannan filaza ce babu magajinta.
Idan Allah ya sa muka daidaita, haihuwar ki ta farko za ki haifi mai fulazan nan.
Ai yadda na ƙwallafa rai akan business ɗin nan, sai na yi shi hankali na zai kwanta, Alhaji.
Haka kike son abin? To babu komai, an amince miki, ki zo a baki gurin nan kyauta, ki abin da kike so a ciki.
Allah, Alhaji?
Ai za ki sha gata tun da ina ra'ayinki. Ki je ki nemo wanda za su buga miki kanta, zan biya kyauta a yi miki duk abubuwan da ya kamata.
Ina matuƙar godiya, Alhaji.
Ba godiya tsakanin mutum da ina ra'ayinki. Hello, Badamasi. Subhanallahi. Wannan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa na Isa. To gaskiya a fitar da shi waje. Ko Saudiya ko Germany ko Australia, a lissafa mun ko nawa ne in biya mu huta. To ai dole a taimaka masa, yaron kirki irin Isa. Kawai abin da nake so da kai, ka haɗa lissafin ko nawa ne ka tura min da akawun kawai a sa maka. Kai. Jinya ba daɗi. Duk wani mara lafiya, Allah ka kawo masa sauƙi.
Amin, amin, summa amin.
Da kuma masu taimaka musu irin ku, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Haka ne Alhaji, Allah ya bashi lafiya.
Ai na tsani in ga mutum a cikin rashin lafiya sai tausayi ya kama ni. Ko ban san shi ba sai na taimaka masa.
Allah sarki.
Ai sai in kashe miliyoyin kuɗi a jinyar maƙiyina, amma a bikin masoyina ban kashe ₦10,000 ba.
Sarki sannu, Alhaji.
Yanzu mu dawo batun maganar da muke. Ya guri yayi?
Haka ne Alhaji, gaskiya wuri yayi. Komai da komai yayi Alhaji, komai yayi.
To babu matsala, mu je in kai ku gida domin in ga gidanku.
Ai dama wai a Napep muka zo, kuma mun yi da shi in muka gama za mu kira shi ya zo ya mai da mu.
Zan iya kai ki gida sau 10 ina dawowa ban gaji ba saboda ina ra'ayinki. Shi kuma wannan mai Keke NAPEP ku bar shi ya tafi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ash. A ga me za ku ke so a kawo muku?
Ba komai.
Ayaga?
Haka ma yayi, mun gode.
To thank you. Thank you so much. Fantastic.
Ha? Mom, fita zan yi, ni ma zuwa zan yi in nema.
Sai ka ce sha sha.
Ni fa irin wannan abin ne fa yasa fa nake so fa in je in nemo kuɗin nan. Saboda wannan wulakancin da kike min. Dan gidan nan ba babba ba yaro, sai dai mai akwai da kuma marashi. So nake in tsallake wannan wulakancin nake in nemo kuɗi. Ta yanda ina kwance abinci ma sai dai a dafo min a kawo min wallahi.
Ƙwarai kuwa ras, har wanki ma ke za ki dinga yi min wallahi.
Baby, wai ina uwar taki kike gaya min wannan magana?
Ai mai kuɗi a gidan nan ita ce uwa. Saboda haka idan na samo kuɗi na kawo, ni ce uwar gidan nan wallahi.
Za ku ki ci ubanki. Za ki gane ni ce uwar taki ta gaske sai kin dawo a haka.
Ha.
Ke, lafiyar ki kuwa?
Mutuwa na tsallake.
Mutuwa?
Garin yaya?
Babu komai, duk a cikin business ne. Na saka kafata ne a wani ramin da ya kusan haɗiye ni. Amma Allah ya ina da sauran kwana a gaba.
Me ya faru?
Ahmad, wai ko kin ga abin da yake trending a social media kwana biyun nan?
Wallahi na gani, in gaya miki, ai ina bibiya.
Me kuma trending?
Kamar abubuwan da suke trending haka a social media mana.
Kai, to wannan ɓangaren ku ne. Amma ke ma ina so in baki shawara saboda ina ra'ayinki. Ki bar wannan harkar domin ba komai a cikinta sai shedanci, kuma hakan zai iya hana ka ka yi addininka.
Haba Alhaji. Akwai tarin nishaɗi a cikin social media, sannan kuma in kana shiga zaka ƙaru da abubuwa da yawa a ciki.
Duk wani abu na ƙaruwa yana cikin littattafan addini irin su ƙawa'idi da ahalari da shauransu. Ba komai a cikin social media sai sharholiya kawai da shedanci, don haka bana ra'ayinta.
Eh, kuma haka ne Alhaji. Social media yana da sharholiya da yawa kam.
Yes. Na ce amma daga dukkan alamu ku 'ya'yan masu hannu da shuni ne ko?
Da ne Alhaji, ai da mahaifinmu mai arziki ne sosai. Sai ƙarayar arziki ta zo ta same shi. Wallahi da gida kaɗai muka tsira.
To in dai haka ne ba damuwa. Zan tayar da shi. Ai baban matata ta biyu jibga jibgan tireloli na sai masa, na ce je je hidimarsa da su. Ai, yana nan yana ta sha'aninsa da su. Ai ni bana wasa da sirkai sam.
Ai hakan abu ne mai kyau Alhaji.
Ba komai, ai kar ku damu. Eh, yanzu ma ina so mu je in kai ku gidanku saboda me in ga yadda gidan naku yake.
Ya kamata Alhaji, ya kamata mu je gidan nan.
Ba matsala.
To mu je. Yawwa. Bari na sanar da mahaifiyata cewa ka ƙaraso don ta yi maka godiya akan alkhairin da kai mana yau.
Ai ba sai an yi haka ba, na yi ne kawai don ina ra'ayinki.
Idan muka gaya mata alkhairin da kai mana, ba za ta ji daɗi ba a ce mun kawo ka har cikin gidan nan kuma ba ta yi maka godiya ba.
To babu damuwa, hakan ma yayi. Kai, wannan gida ina ra'ayinku sosai.
Thank you.
To sai Allah, kai wannan abu da abin mamaki yake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ba mu aron falon nan. Na yi baƙo.
Wani irin baƙo kuma?
Wani gara na samu. Kuma abin daɗin baya harkar social media. Sannan kuma plazar da muka je kama shago, plazarsa ce. Sannan kuma wani babban al'amarin da muka yi sa'a a kan shi shine shi bayi da wani aikin da ya wuce taimakawa marasa lafiya.
A'a, ki ce tsuntsu daga sama gasasshe. Baby, Malika, ku shiga ciki.
Bari in je in shigo da shi. Ta ce mu shiga.
Ba damuwa. Kai, amma gidan nan naku yayi kyau sosai.
Thank you so much.
Assalamu alaikum. Bismillah.
Okay.
Shigo.
To. Okay.
Ga guri nan ka zauna, bari in je in kira maka hajiyan ku gaisa.
Okay. Okay, thank you.
Baby, harkan miliyan 50 na samu ta lalace. Da ƙyar na ƙwato rayuwata. Da harkan nan ta faɗa, har na gano yadda zan yi wa Fatima fintinkau.
Dan Allah.
Yanzu ni harkata ta lalace, shine ita kuma take so ta yi tata? Ai wallahi ban ga wanda ya isa ya hana ni ɓata harkar can ba, bara ya shigo.
Dan Allah Malika, kar ki ɓata harkar nan. Kin san ni taki ce. Saboda idan sun kika ɓata harkar nan, yanzu kin ga duk mu kika wa asara. Saboda yanzu aka samu duk mu muka samu.
Mu muka samu ko ku kuka samu?
Kuma dai menene, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin ga ko ke ba za ki samu ba, kin gani zan samu, kuma kin gani taki ce ai.
Ina haka kawai yarinya ta rinka jin kanta kamar wata shegiya ce ita, ta rinka jin kanta kamar tafi kowa, ke ni sai an ji.
A'a, a'a, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Salamu alaikum.
Salam.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ina wuni, ya gida?
Muna lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ai Fatima ta gaya min irin alherin da kake mata. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi kai ma.
Wannan ba komai ba ne ai, tunda har ina ra'ayinki.
Na sarki. Ai ni ma uwarta ina ra'ayinka. Mutanen kirki irin ku ai ba a wasa da ku. Kuma ine maka albishir.
Mama, mama. Ina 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 Mama, mama, Amal, baby, Amal, Malika, mama, inna lillahi wa inna ilaihi, mama, Amal, Malika.
Dan girman Allah ka ki lalata harkar nan, dan Allah dan Allah.
Eh, na wallahi ƙarya kike, sai na lalata.
Me ya faru? Mama, mama, mama.
mama, Alhaji, dan Allah ka taimaka a ɗauke ta a kai ta asibiti mana. Alhaji, ka taimaka ka ɗauke ta a kai ta asibiti mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku har yanzu ba ku tuba ba, kun bar wannan al'amarin, kun ji tsoron Allah.
Haba matan gida, ku miƙe mu yi wasa.
Dan Allah ki yi ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai ko zaki makara, dan ana gama tafiyan mazani ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki, ba daɗi.
Tabbija. Ai ni ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karin kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu ya mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga gawurtaccen kamfanin RJA Hubi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya.
Shi sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheke, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Hayal shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
From wonderful Movietone.
Ashe maganar gatano.
Na miƙa maka soyayya ta hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Ina jin an halicce ni domin ke in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba ai namiji dama ba abin yadda ba, musamman ma kai da idon kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke wace ɗaya mace kuma zan gani a waje?
Ni kuma ka gani nan shekara ta 75.
70 da a to Hajiya, ai wallahi kallon yarinya nake miki Hajiya. Hajiya, kwantar da hankali. Insha Allah baby ya kusa fitowa.
Ni fa kana ji ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta.
Cin amana kuma? Me kafin wannan magana Hajiya? Cin amana fa. Ni babu zargi tsakanina da ke.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Na tafi yawon dandi. Yanzu na dawo gida. In za ka iya zama da ni da halina, mu sha zaman mu. Idan kuwa ba za ka iya ba, shafa mu.
Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small. Mijin Hajiya. A wealthy wife, a forbidden love, a secret he hides. Mijin Hajiya. Jealousy traps him. Control suffocates, but he has already gone somewhere else. Mijin Hajiya. A second wife, a maid, a deadly plan. Murder whispered in the dark. Replace her, inherit everything. No one suspects yet that she's watching. Suspicious, ready to turn table. Mijin Hajiya.
Me yake faruwa baby? Eh?
Mama.
Me?
An sha nono. Eh? Wannan Hajiya ba dan arziki ba ne.
Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac ɗin yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara sai in je ƙara haɗa maka.
Mijin Hajiya.
Mama, duka na yi fa a ciki.
Duka? Me ya maka kada kishi?
Ga Hajiya.
Fa daina kama zancen wannan yaron. Wannan mutumin maƙaryaci ƙarya fa yake Hajiya.
Yanzu wannan mutum ne ba yaro ba? Shekarun shi ko watannin shi nawa ne kwata-kwata kake mishi irin wannan haka? Sai ka ce ba mahaifinsa ba?
Kaga tun farko ka je ka nemi babanka. Saboda asibiti aka canjo min kai, ban yarda da kai ba wallahi. Ina ji da gaba kai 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 kaga ya ku sauka sauka sauka. Me kake so ai ma nake? Daɗi, zan sha nono.
Billahi lazim na kima maka wannan rodin sai an ɗauka da kan tebur kuka haɗu kuka yi hatsari.
Za ka sha nono? Ai na ma gano kai ba yaro ba ne, babban ƙarami ne, da yau ka daina shan nono a gidan.
Mijin Hajiya.
Sannu da zuwa. Subhanallah, subhanallah. Wayyo Allah masoyi. I love you. Wujiga wujiga.
Mijin Hajiya. Ana wata ga wata. And directed by Babunan One Boy. Only on our YouTube channel, Wonderful
Entertainment a duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV.
Haba matan gida, ku miƙe mu yi wasa. Ki makaho ganin ki in har da irinsa. Gagarago yana ta shelar a ta yasa. Ko ba tambaya gwani shi ke da gasa. Da su yarda ko ma su ki yarda, kai ko su amince kai ko ma kar su amince, sai biki ya amsa bikin ya zaka kwanta. Rawa. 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 Yar uwa, in ba dan uwanki ba kar ki riƙe shi. In ba yaya baki ba kar ki yaba shi. In ba saurayin ki ba kar ki kula shi. Kuma in ba mijinki ba kar ki taba shi. Gam ki riƙe mijinki, sanya shi magatarki, yar uwa, zai iya kwatuwa ta sauƙi.